Kana rantsewa?
To ya ba zan rantse ba? Na yi abin da ya kamata a ce na rantse. Ka tambayi na kusa da shi ya koya min iskanci, in ba haka ba wuta balbal.
Ka ji tsoron Allah.
Ya san wuta ne? Ai bai san wuta ba.
Kai mara kunyan ina ne?
Ni mara kunyan kunya ta mara kunya ne, kuma ko a kwarin kunya zan ba mara kunya kunya ba tare da ni na ji kunya ba.
Kwatance baya yi wa mage ragama, sai ga idan ta gane baduku.
Kuma shi kansa baduku in ya gani dole ya duka ba. Irin ku tirela 100 na fi ƙarfin ku.
Sai yau na ƙara tabbatar da kai tsohon ɗan iska.
Dan iskan ma mai kowa ɗan iska iskanci ko dan yanzu ko da wando bana kwana.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
In gaya ma. Eh wallahi ba ku zaci ƙarfi na kai haka ba ko?
Wace irin rayuwa ce wannan?
Rayuwar da ya kamata a ce in rayu a kai mana.
Ai na ka taɓa ganin an yi haka.
Wallahi duk wanda ya taɓa ni a yau wallahi sai na taɓa shi. Ko kilishi ta taɓa ni bata ji daɗi ba.
Gafara can dalla yi.
Diddabancin ki sai kin jira tunda abala ma yayi ya gaji.
Na rantse sai na faffasa ma kokon ka.
Oke, kokon kaina zaka fasa kenan. Bayan na mutu ne ka zo ka tunkare ni ina raye mana. Ke kuma ya aka yi?
Shawarar da zan baka kawai, in ka samu lokaci ka canja halin.
To ba zan canja ba. Ɗiga tsiyo budurwar 'yan kwanyo. Ku je ma ku tambaya ku ji, ni fa an riga an san halina, kowa ya taɓa ni sai na taɓa shi.
Har ga Allah na san da wannan.
Ke kuma ina zuwa?
Inda ka aike.
Oke, to tunda ni na aike ki ba na aike na, tunda ban aike ki ne domin ki ki zuwa aiken da bai kamata a ce kin je ba.
Wannan wani irin magana ne?
Maganar da ya kamata a ce na yi mana.
Fita sabgata.
Na da an ce iPhone 17 ta fito, ina gama Abuja zaki je ki karɓo taki ko?
Maka rashin mutunci wallahi.
Banda rashin mutuncin da kika yi min da ha akwai rashin mutunci da zaki min na san cewa kin min rashin mutunci.
Fita sabgata.
Ni na ji an ce kin iya kukan akuya, dan yi min in ji?
Me?
So ɗaya.
Me?
Dan ƙara min mana.
Me?
So ɗaya.
Fita sabgata kawai.
To wai ke me kike so da ni ne?
In ban da abinka, ai yanda zamani ya zo da shi haka za a haƙura a karɓe shi.
Zamanin ma dai tashi zuwa ai da ni ya zo. Kin ga ko dole a haƙura a karɓe ni ai.
Ka san ɗan adam babu mai iya masa sai Allah.
In dai ɗan adam babu mai iya masa sai Allah, ai ni ma ɗan adam ne, babu wanda ya isa iya min sai Allah.
Wani haƙuri kin auren miji ƙarya kike munafuka a
Haƙuri mu zauna lafiya.
Za mu gida wa.
Wallahi zan
Eh, ana faɗa.
Ta idan uban wa wallahi daka ki zan na rantse da Allah. Billahi lazi baki isa ba.
Shaƙe mata wuya, shaƙe mata wuya. Ki shaƙe mata.
Bari! Ki soma tun wa'inda kika auro kin fitar da su, ni baki isa ba, cika ni.
Ashe ita ma boss ce.
Ba za ki cika ni ba?
Wallahi wasa nake miki dama, Allah sarki.
To kai ki ƙara.
To ba zan koma ba.
Wannan barin rabu da su, ai sun yi faɗan da na ji daɗi.
Ai ni ba haka na so ba.
Ya yake so a yi?
Wallahi so ne ka kunna musu wata sabuwar wuta wurin ya ƙara kaurewa da bala'i.
Eh wallahi. Kuma fa kin ga haka ne fa.
Hab. To ina gogewarka a makirci?
To kuwa Allah ya tsine wa wannan matar.
In dai makirci ne ni har akwai wanda ya isa ya ga min makirci. Allah ya isa.
Sai ka ce ba ni na haife ka ba.
To ga masu buƙata a musu tallace-tallacen kasuwancin su irin ko gurin business ko biki ko suna ko ma dai me kake so a yi ma talla kai, ga WhatsApp number na nan, zaka iya kira na amma ba lallai ka samu ba, amma zaka iya yin magana ta WhatsApp. Ka yi magana ta WhatsApp insha Allahu. Ina maraba, ina muku oyoyo. Ku ne fa fans ɗina fa. Sai da ku fa za a san ni fa. Sai kun so a sani sannan za a sani ku, za ku tare ku ɗaga ni a ganna a sanna a san da ni. ‘Yan mana.